Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Barkanku da sake dawowa ajin koyon lissafi. Last classes namu muna ta magana akan fractions, so yau muna so mu ga conversion of improper fractions to mixed numbers. Tun da dama a last classes namu mun ga types of fractions, akwai proper, akwai improper, sannan akwai mixed. So yau muna so mu ga yadda za mu canza improper fractions zuwa mixed numbers. So waɗannan numbers da kuke gani an ba mu su as improper fractions ne, ana so mu mai da su mixed numbers. So na farkon nan aka ce 23 over 4, ya za a yi kame da shi mixed number? So yadda za a yi kame da shi mixed number, kawai za ka yi dividing ɗinsa ne. Tunda an ce maka 23 over 4, it means me 23 divided by 4, sai mu yi dividing ɗinsa. Wato ka kasa 23 gida huɗu kenan. 23 gida huɗu zai kasu sau nawa ne? Idan ka irga za ka ga huɗu huɗu sau huɗu zai baka 16 ne, huɗu sau biyar kuma zai baka 20. Huɗu sau shida kaga zai baka 24, so ya wuce 23. So kaga za mu tsaya a huɗu sau biyar ne, tunda shine zai bamu 20. So kaga kenan zai kasu kashi biyar. Ta yadda idan ka ce biyar sau huɗu zai baka 20, kaga ya rage saura uku ya cika 23 kenan. So in ka ce 23 ka kasa shi gida huɗu, zai kasu ne gida biyar, amma zai rage uku. In ya kasu gida biyar, kaga 20 kenan. 5 times 4 ya ba mu 20, kaga ya rage uku kenan ya cika 23. So wannan wanda ya rage shine za mu ɗora a nan. Shikenan sai mu ce over 4 ɗinmu. Shikenan mun canza shi zuwa mixed number. Ga whole number ɗinka, ga kuma fractional part. So 23 over 4 ya zama 5 whole number 3 all over 4. Mun canza shi daga improper fraction zuwa mixed number. Sai question na biyu aka ce 28 over 3. So ya za mu masa? 28 over 3 shi ma za mu yi dividing kamar yadda muka yi wannan. Ka kasa 28 gida uku, nawa zai baka? Kaga uku sau biyar zai ba mu 15 ne. Sannan kuma uku sau shida zai ba mu nawa? Zai ba mu 18. Uku sau 10 fa, kaga zai ba mu 30. So 30 ya wuce 28, kaga sai mu dawo uku sau tara. Uku sau tara shine zai ba mu nawa? 27. Kaga saura ɗaya ya cika 28. So kaga kenan muna da 9 whole number. Saboda idan ka ce tara sau uku zai baka 27 ne, kaga ya rage ɗaya ya cika 28. So wannan wanda ya rage shine a nan sama over wannan 3 ɗin namu. Shikenan ya zama 9 whole number 1 all over 3. Idan kai multiplying, kaga shine zai baka wannan 9 whole number 1 all over 3. So sai bari mu sake solve wannan question guda ɗayan, sai in bar muku sauran ku solve ku ajiye mana ansan ku a comment section. Wannan 7 all over 4 shi ma idan kai dividing ɗinsa, ka kasa bakwai gida huɗu, zai kasu gida nawa ne? Kaga zai kasu sau ɗaya ne. Saboda idan ka ce zai kasu sau biyu ba zai yiwu ba. So bakwai zai kasu gida huɗu ne sau ɗaya. Huɗu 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 sau nawa zaka samu a bakwai? Shine abin da muke nufi. Zaka samu huɗu ne sau ɗaya, sai ya rage uku. To na ukun da ya rage sai ka ɗora a nan over wannan 4 ɗin naka. Shikenan ka canza shi zuwa mixed number. Kawai za ka yi dividing ne, sai ka sa wannan a matsayin a whole number ka. Duk ansan da ka samu, idan ya baka point ne, to iya number na farkon za ka ɗauka shine whole number ka, sai ka yi multiplying back 1 times 4, kaga kana da 4, sai ka duba ka ga saura nawa ya cika wannan number da muke da shi a sama. Kaga saura uku ya cika. Shikenan remainder ka 3 ne over wannan 4 ɗin naka. Shikenan ka canza shi zuwa mixed number. So haka ake canza numbers zuwa mixed number. So za mu bar muku question number 4 and 5. So ku solve su ku ajiye mana ansan ku a comment section. Mun gode da kallon bidiyon mu. Kadde ku manta, idan ba ku yi subscribe YouTube channel ɗinmu ba, ku yi at Ajin Koyon Lissafi, sannan ku yi sharing. Mun gode.